Tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum, sunana Maman Hafiz daga garin Biyu a jihar Borno. Malam, menene hukuncin mai ƙara gashi? Domin na ji wani malami ya ce ba haramun ba ne, shin gaskiya ne? Kuma in gaskiya ne, namiji ma zai iya ƙara idan yana so?
Kure ne, masu gaggawan fatawa ne. An doki mangaran Ibn Mulakkan, babban malamin na Shafi'i, da mangaran Imam Nawawi, da mangaran Qadi Iyad. Su mazhaba Shafi'i suna gan cewa zancen kara gashin da ake magana kai na lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashin da ake karawa shine gashin bani Adam ne, gashin da ake tuwo da su kasa Hindiya. Dama Hindiya suna da wani wasan su na shekara, ibadan su ga aske ake yi. To shi suka ce manzo Allah hana gashi ne sallallahu alaihi wasallam akan kara gashi bani Adam. Don la an hana. Dalilin su da kenan. Shi suka ce to indai haka ne, in za a iya kara wani, akwai wani nabat da inda an ciro jijiyansa aka daga shi ka gan ya fito kama jeran dabba an wanke shi mai laushi. Shi suka ce za a iya karawa, za a iya dokuna dabbobi a kara. To wannan akwai Lais bin Sa'ad da sauran magabata da suka faɗa, da Imam Nawawi da Qadi Iyad sun faɗa cewa wannan inda mace mijin ina so ta masa ado za ta iya kara wannan. Ijtihadin su ne wannan. Amma ka koma ruwayan hadisi na Jabir bin Abdullah da hadisi Katada, ya riga ya gama da wannan magana. Hadisi Jabir ya ce zagira Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mana gargajiya kore mu kar mu kara, kar mace ta kara gashi wani abu shay'an na kira.
Fi siyaƙin nafi.
Koro shi aka yi. Kuma duk malamin da suka tattauna ba su kawo wannan hadisin cewa ga ya tabbata ko ya tabbata. Shi ya amfani da na kira tufi da umuma. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a mace ta kara gashinsa wani abu shay'an shay'an, a bari yadda yake. Dalili na biyu a jiska ta da cikin ruwayan Muslim ne duk ci manzo Allah ya hana mu kara gashi ko hirka ko wani yaji ne, harkan yaji shi ya fito karara, wani abun da na yaji ko wani ba gashi ba, harkan fa a kara gashi, manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan hadisi a cikin Muslim suke.
Na'am.
Na fata kana gane wannan zancen.
Na'am malam.
Shi suka ce aina na Aisha ta ce ba laifi, duk hadisi ne zo cin na ce ba ta laifi, duk hadisan da'ifai ne.
Na'am.
Hafiz ya tattara su ya tura su a kundin shara ba su tabbata ba.
Na'am.
In ka duba fatoyi manyan malamai, shi sa Imam na Maliku da sauran jumhur malamai sun ce wannan dalilin cewa a kara wani gashi ba dabba ba bai tasu ba.
Na'am.
Sun ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Larabawa ba sa ba, Yahudu ne suke sa, shi ne manzo Allah hana sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma na biyu, wani suka ce wai na bani Adam za bani Adam aka hana. Mu'awiya radiyallahu anhu ya zo Madina, shegan wani mutum ina hutuba, shedo ki gashi ya nuna masa, ya ce mamaki ina malamin yan Madina cewa ga manzo Allah hana sallallahu alaihi wasallam kuna bar ana yi wannan bayan manzo Allah kina sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzo Allah wannan abun bai inci sha Madina ba, ba san shi ba, Yahudu suke yi. Larabawa mata ba san shi ba. Hakan nassin hadisi ya zo wani ruwaya.
Na'am.
Shikenan da Mu'awiya ya yi wannan magana, sai wani tsoho ya zo da sandansa, kan sanda an daure shi da wani abin na yaji, shi ya ce wannan tagayir harkilla ne, shi irinsa ake magana. Shi ya kwatanta shi wa hirkan na hadisin Katada kenan a Muslim, ma'ana an kori waɗannan baki ɗaya ba dalili a kai. Shi wani kuma zai fatawa cewa mace za ta samu hula gashi ta saka. Imam Rawani, Imam Nawawi, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce ƙarshen zamani za a gan kan mace kaman buhtu, kaman menene suna menene Tozon rakumi. Ya ce wanda suke sa hula ko rawani mace ta rufe wannan abu, ya ce da su ake magana. Ina ke ne mutum ke da fatawa da akan waɗannan abu? In za ka yi fatawa ka tattara magana malamai.
Na'am, kafin.
Qadi Iyadi da ya faɗa a cikin abin nan al-Ikmal, da ya faɗa magana da ra'ayinsa cewa za a iya kara, ƙarshe ya ce annahi tufidu umuman. Magana malami kuwa ƙarshen sa ake dubawa. Saboda magana ba wani zancen sassauci a nan wurin. Kuma ya zo da la'ana. Ya zo da shi ne Malam Usaimin ya ce wannan narko ne kuma yana da illa. Manzan lai wasafa wannan illan cewa wannan illan kari na tagayar ta harkin ne, shi na abin da ake dubawa. Canja siffa ne shi aka hana, ba wai kara gashi ma, canja halkin la aka hana. Sai inda kake. Kuma wani suka ce wai matanka in ta yarda, in ka yarda matan ta sama. A'a, mace ce ta zo za ma yarinyar ta biki, ta yi rashin lafiya, gashin ta zuba. Shi ta zo ta gaya manzan Allah cewa tana so ta kara gashin. Manzan Allah ba iya zagi ba, mu shi zage ta. A wata ruwaya na Muslim, sabbahu nabi sallallahu sabbaha nabi sallallahu alaihi wasallam, ce za ta gari harkin la. Sauraka waɗannan shine magana. Amma ce a sa hula, a ce mace ta sa hulan gashi, duba mai Nawawi ya ce wannan siffan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce matan da za a zo ƙarshen zamani ka gan kansu kaman tozon rakumi ne. Da me ake nufi? Wani sa abu aka tattara ka sa kai shi ake magana. To mutum me ake so? To wannan mijin ya yarda a sa mata. Ina kuma wanda suka ce wai mace za ta iya sakawa don ta yarda da miji? Ai ba zan ce yarda miji da rashin mai yarda na Allah ne hana da manzansa.
Na'am.
Wai wani suka ce wannan abin da ake yi na manzo Allah ya wasafa shi kuma cewa wannan tadlisi ne, mutum zai yaudari mijinta ne. Amma ai ba shi ba illan ba ko ya da mai illan sun kai biyu. Illan koko da yahudu ne, illa taghyir khalqillah ne, illa kuma shine hida yaudaran miji ne. To amma duk da haka mijin ya yarda manzo Allah ya zagi uwan da ta zo ta yi wannan magana.
Na'am.
Mijin ya nema yi don shi bai samu gashi, kuma matan na fa rashin lafiya ta yi, tana da illa ma an ci kara ta tashi daga rashin lafiya ne.
Na'am.
Ina zancen abin nan. Saboda haka su ji tsoron Allah.
Na'am.
Na.
Malam, kasancewar tsinuwa ma ta biyo baya.
Sinuwa ta zo.
To shin za a iya saka ma wannan matsala kan cikin alkaba'ir kenan?
E kware kuwa, ai shi sa Usaimin da ya zo wannan wurin.
Na'am.
A cikin fatawan Nuru Darab.
Na'am.
Kuma yake cewa Nuru abin nan?
Nurun ala darb.
Nuru ala Darab. Yake cewa wannan qadiya yana da girma wurin Allah. Ya ce tawakkufi akai. Ya ce duk abin da la'ana ya zo, kar mutum yi fatawa ka ce akwai saɓani, akwai saɓani me? Yanzu ya zaka gaya wa Allah hadisi ya tabbata wajen Jabir. Gaji sun Jabir, gaji suka tada. Don duk abin da malami zai faɗa ba zai wuce nasu manzala, kuma ya tufi da umman shay'an. Kuma ya zo hirka, hirka shine yaji. In ka ce wancan dan adam to hirka aka ce amfani da shi. Me zaka ce? Kuma kadi yadda ya doki maganarsa farko al-ikmal da ya koro magana ƙarshe umuma zai salama da wannan babin. Ya ce wannan magana tufi da umuma, maganar jumhur shine aula. Zaka ce? Na'am.